To amma Malam Ahmad, in ka faɗi wannan sai ya zama kamar gaba ɗaya garin dama ƙasan babu ma abinci ne sai wannan abincin tallafi. Ko ba haka ba? Kafin yanzu ai kowa yana lura da kanshi da iyalin shi da garin shi da sauransu. Wannan kamar yadda aka ce tallafi ne, dama kana da abincin bai ishe ka ba, a tallafa maka ka samu ka haɗa.
A'a, ba haka ba ne.
To.
Ba haka ba ne. Ai cewa aka yi rage raɗaɗin cire tallafin mai, rage raɗaɗin cire tallafin mai. Abin da yake faruwa shine ai wani irin matsala da da babu ne, sai rana a tsaka aka shige shi. Sai ake tunanin to yaya za a yi a rage maka raɗaɗin wannan sabon abu ne wanda dama baka san shi ba, kawai sai ya zo. Sai ake tunanin ya za a yi a rage maka wannan. To wannan shine abin alƙiblar wannan shirin. Kamar yadda na gaya maka shine kila rashin tsari ne ya sa, ko kuma abin an yi shi ne cikin hanzari tunda abu ne na lokaci ɗaya. A lokaci ɗaya kawai abin ya zo, kila nan gaba gwamnati za ta bullo da tsare-tsare a sauran wancan biliyan 3 da ba a ba wa jihohi ba, kila a ciki, kila in aka bayar, kila gwamnati za ta bullo da tsare.
Mahimmanci.
Ni kuma magana akan maganar sa ne na yadda aka yi aka raba abincin nan. Wato banda yadda aka raba shi a siyasance da sauransu, akwai kuma illar da aka samu guda ɗaya shine na kafar angulu da aka samu daga jami'ai. Kamar akwai wata jiha a nan arewa maso tsakiyar Najeriya nan da aka samu aka a hannu hannu ido abin nan kurkur aka je aka samu jami'an gwamnati da wani jami'an wani sashe na jami'an tsaro da suka haɗe kai, ko 'yan civil defense ne ko 'yan menene a wannan lokacin ake magana akan cewa sun ko 'yan vigilante ko na wannan jiha sun haɗe kai da 'yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati, sun je sun sai da wannan kayan tallafin a kasuwa. An gansu kuma har aka kama su aka kuma gurfanar da su.